Babban abin da ya burge ni a game da mining ɗin Sidra, 'yan Najeriya ne a kan gaba. Duk da yawan ci baya da muke da shi da ƙalubale, amma mutanenmu sun jure. Wannan abin ya burge ni, wannan kuma babban abu ne wanda za a iya jinjina da shi, duba da yawan 'yan Najeriya da suka yi mining ɗin Sidra da kuma adadin da suka ɗiba, wanda yake kaso mai tsoka ne, wanda babu wata ƙasa da ta fi Najeriya samun wannan coins ɗin, har da ƙasan da ma wanda ya ƙirƙiri coin ɗin ya fito. Wannan adadi wanda ya kai miliyan 73, wannan babban abun a jinjina ne, kasantuwar za ku ga cewa shine power na decentralized system. Babu wani wanda ya isa ya zo ya wawushe wani ɓangare na wannan currency ɗin, kasantuwar an fitar da shi ne, dole kowa sai ya bi ƙa'ida yadda ake mining ɗin sannan zai ɗibi kasan shi. Adadin coins da 'yan Najeriya suka yi mining na Sidra ya kai miliyan 73, wanda kuma adadin mutane 898,000 suka yi rijista na Sidra. Sannan sai wanda kuma ta biyo baya shine China, sai Qatar suna da miliyan 2.300, China tana da miliyan 51, sai India tana da miliyan 27. Sannan Vietnam tana da miliyan 29, sai ƙasar America tana da miliyan 1.200,000, Indonesia tana da miliyan 21, Bangladesh tana da miliyan 21, sannan sai Pakistan tana da miliyan 6.500,000, sai Benin tana da miliyan 5.400,000, Cote d'Ivoire tana da miliyan 3.900,000, kusan miliyan 4 kenan. Australia tana da 559,000, sannan sai Iran tana da miliyan 1.500,000. A wannan fannin ne Najeriya ta zo na gaba, kasantuwar wani ci gaba na technology. Mun san da cewa ƙasar Najeriya tana fuskantar ƙalubale a mabambantan al'amura, amma a wannan fannin, kasantuwar mining ne kuma ɓangare ne na decentralization, babu wani ɗan siyasa da zai zo ya hana ka mining ko kuma ya ce dole sai an sa shi a kan gaba ko ya mamayi wani ɓangare. Wannan ne ya sa muka zo muka shiga a kan gaba. Abin da nake so a nan wurin, in dai kai ɗan Najeriya ne, kai dropping man state ɗin da kake, banda adadi na Sidra da kake da shi, saboda ba mu san tsadan Sidra ba, kada a yi attacking ɗin mutum. Amma ka rubuta man sunan state ɗinka a comment section na wannan bidiyon. Akwai update da dama da za mu yi magana da su wanda aka tattauna a cikin wannan AMA live session ɗin. Abin da nake so kowa ya yi a nan shine, idan baka shiga group ɗinmu na WhatsApp ba, ka zo ka danna link a description na wannan bidiyon don ka shiga, don a sanar da kai a duk lokacin da muka sako wani sabon update a wannan channel ɗin.